Sai abu na biyu, duk dai abubuwan 'ya'yan fruit ne. Abu na biyu da yake taimakawa kuma a samu wadataccen jini kuma ya magance matsalan wato ƙarancin jini shine apple. Apple muna ce mai tufa. To shi wannan apple ɗin, idan mutum na cin ƙwara ɗaya zuwa biyu, ko da aƙalla a sati so ɗaya ne ko so biyu a sati, zai riƙa samun wadataccen jini, zai riƙa samun wadataccen iron a jikinsa. Shi wannan Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Kamar yadda masu tambaya suke tambaya dangane da maganin jini daga cikin magungunanmu na gargajiya. Wato so da yawa za ka ga wasu sukan fuskanci matsalan ƙarancin jini wanda ake kira anemia blood cell, wanda masana kimiyya suke cewa hakan na faruwa ne saboda rashin red blood cells a jikin ɗan adam. Kuma rashin wato wannan, idan mutum ya rasa iron, wato wani sinadari da ake kira iron, to yakan kai ga cewa sai ya samu wato wannan rashin red blood cell ɗin, sai a ce yana da ƙarancin jini, ma'ana jininsa bai kai yadda ya kamata ya kasance ba. To akwai alamomi ga duk wanda yake da ƙarancin jini da za su bayyana a tattare da shi, ko kuma alamomi da zai riƙa ji idan mutum na fuskantar ƙarancin jini a jiki. Daga cikin alamomin, fatan shi zai haske, zai yi fari, misali zai ga fata ya haske ya yi fari, to alama ne da ke nuna wannan mutumin, wannan yaron yana da ƙarancin jini. Sai alama na biyu, ciwon ƙirji, zai ji ƙirjinsa na ciwo, shi ma yana daga cikin symptoms da ake gane mutum na da ƙarancin jini. Kuma wannan ciwon ƙirjin ba na ciwon ulcer ba. Sannan yakan samu wato shortage na numfashi, numfashinsa zai yi ƙasa, zai riƙa yi wato zai riƙa bugawa ko dai da sauri ko kuma ya riƙa bugawa kaɗan kaɗan. Ma'ana ba normal yadda ya kamata mutum ya yi numfashi ba, ba haka zai riƙa yin numfashi ba. Wannan na daga cikin alamun da ake gane mutum na da ƙarancin jini. Sai abu na huɗu shine ciwon kai. Idan mutum jininsa ya ƙasa sosai, ya zama ya yi ƙaranci, wannan red blood cell ɗin ya ƙaranta a jikin ɗan adam, to zai fuskanci ciwon kai. Sannan hannuwansa zai yi sanyi, sannan tafin ƙafansa zai yi sanyi. Wayannan alamomi guda biyar suna daga cikin alamu da ake gane mutum na da ƙarancin jini. Wani lokaci zai riƙa jin jiri, zai ji kurin dai wani irin yanayi kamar hajijiya, bai gane kansa. Wayannan suna daga cikin alamomi da ake gane mutum na da ƙarancin jini a jikinsa. A magungunanmu natural magani, wato maganin gida, ba wannan na ci gaban zamani da aka kawo ba, a'a, a magungunanmu na gida natural wanda ake amfani da tsirrai da 'ya'yan itatuwa masu daraja, me ya kamata mutum ya yi amfani da shi idan aka fahimci yana da ƙarancin jini? To a nan zan ba da shawaran wato wasu 'ya'yan fruit, 'ya'yan wato itatuwa zan ce kenan, guda uku waɗanda suke da muhimmanci sosai, suna daga cikin one of the best abin da zai sa wato mutum ya samu isasshen jini a jikinsa. Abu na farko akwai ruman. Ruman ana kiran shi da turanci pomegranate, da larabci ana ce mai ruman, mu ma a Hausa muna kiran shi ruman. To shi wannan ruman ɗin is enriched with minerals, yana da minerals sosai a jikinsa. Wayannan minerals ɗin sun haɗa da calcium, magnesium, yana da kuma iron. Saboda haka masana a ɓangaren wato herbals, 'ya'yan itatuwa, sun fahimci cewa Shi wannan wato roman ɗin yana daga cikin one of the best natural remedy na abin da ya shafi ƙarancin jini a jikin ɗan adam. Saboda haka ana cin nunanne, wato shi roman ɗin wanda ya nuna ana cinsa, in dai ana cinsa da safe da yamma, to insha Allahu jini mutum zai samu wadataccen jini, ko kuma ana yin juice ɗin shi ana sha, mutum zai samu wadataccen jini a jikinsa. Sai abu na biyu, duk dai abubuwan 'ya'yan fruit ne. Abu na biyu da yake taimakawa kuma a samu wadataccen jini kuma ya magance matsalan wato ƙarancin jini shine apple. Apple muna ce mai tufa. To shi wannan apple ɗin idan mutum na cin ƙwara ɗaya zuwa biyu, ko da aƙalla a sati so ɗaya ne ko so biyu a sati, zai riƙa samun wadataccen jini, zai riƙa samun wadataccen iron a jikinsa. Shi wannan apple ɗin yana da iron sosai a jikinsa, wato sinadarin iron wanda yake ƙara taimakawa mutum ya samu wadataccen jini. So saboda haka idan aka samu nunannen wato apple ana ci, shi ma yana taimakawa mutum ya samu ƙarin jini a jikinsa. Sai abu na uku shine ayaba, banana kenan. Shi ma ayaba yana ƙara jini sosan gaske. Idan mutum aka lura yana da ƙarancin jini a jiki, yaro ne ko babba, a riƙa bashi ayaba yana ci akai akai, shi ma zai samu wadataccen jini. Wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwa uku daga cikin 'ya'yan fruit wa'inda in dai mutum na fama da ƙarancin jini, to in dai yana amfani da su zai samu wadatan jini. Ba kuma muna cewa ba ne idan misali ka samu ƙarancin jini sai ka tsaya ka yi ta cin wannan ba tare da ka je asibiti. Babu laifi a je asibiti domin ɗaukar matakin gaggawa. Mu sani cewa shi zuwa asibiti is the best. Amma wannan abubuwan da muke faɗa muna ba da gudunmawa ne a ɓangaren magungunanmu na gargajiya, yadda ake iya magance matsaloli musamman ga waɗanda ba su da hali na zuwa asibiti, ko kuma sun samu kansu a nesa da inda ma za su je su samu asibitin, ko kuma suke sha'awan wato magunguna na abin da ya shafi natural medicine, wa'innan bayanan zai taimaka musu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, inda mai kurakurai muna neman Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa wa'innan bayanan su zama masu amfanarwa, masu fa'idantarwa ga al'ummar musulmi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like, sannan ku share wannan bidiyo saboda wasu su ji su amfana. Sannan wa'inda ba su riga sun danna mana subscribe ba, su daure su danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, domin wannan zai sa su riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.